إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya a yau Juma'a 11 ga watan Al-Muharram 1443. Tambayoyin 'yan uwa wanda za su turo. Amma muka ce tambayoyi ba da baka ba ne, ba kira ba ne, amma rubutowa za yi. Ko a rubuto ta ƙarƙashin lambar WhatsApp ko kuma a rubuto ta SMS, sai a ba da amsa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. A yau za mu shiga farkon babin littafi. Mun fara muƙaddimar wannan littafin Umdatul Ahkam. Yau darasi mu na biyu za mu shiga Kitabu Tahara. Da fatan dai da yawa sun samo littafin su a gefe kuma za su bibice mu insha Allah. Kitabu Tahara, a duk lokacin da aka ce kitab a babban a littafi, kamar da za mu gani a su Bukhari, su Muslim, su littattafai da dama dai za mu gana kitab. Kitab wato babban shafi ne wanda a ƙarƙashinsa akwai shafofi da dama. Kun ga idan aka ce tsarki, a ƙarƙashin tsarki akwai ruwa, akwai alwala, akwai wanka, akwai taimama. Kun ga duk ya shafi kitabu, wanda ƙarƙashin kitabun za a samu faslun ko kuma babun. Wani lokaci kuma ana lafazi da kitabun a kira sa da sunan alfaslu, ƙarƙashinsa kuma a samu babun. To, ya ce Kitabu Tahara, littafi na tsarki. Ai wannan babi na farko zai magana ne hadisan da suka ƙunshi tsarki a shari'ar Musulunci. Idan muka ce at-tahara, lafazi ne daga tahara yutahhiru tathiran, tsarki, tsarkaka. To shi tsarki a Musulunci iri biyu ne. Akwai tsarki ta ciki, wacce ba ganinta. Akwai tsarki kuma ta waje. Ai akwai at-tahara hissiya da at-tahara ma'anawiya. At-tahara hissiya ita ce wacce muke gani, wanda za a alwala, za yi wanka, batun bayan gari, abu ne da idanuwa suke iya gani ko hanci na iya jin wari da makamantansu. Wannan ana kiransu tahara hissiya. Amma tahara ma'anawiya ita kuma ba ganinta, ita ce tsarkin imani da ikhlasi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, "Innamal mushrikuna najasun", mushrikai najasa ne. To, kun ga idan aka ce mushrikai najasa ne, ashe kai tsaye mumunai menene? Tsarkaka ne. Kamar da Annabi ya ba da Abu Huraira amsa, ya ce masa, "Subhanallah, innal mu'mina la yanjus." Tsarki ya tabbata ga Allah, shi mumini baya taɓa najasa, baya najasa. To kun ga wannan sunan shi tahara ma'nawiyya. Amma tahara hissiya shine wannan babin da malami zai karantar da mu, shine babin da fiqhu take tattaunawa. Amma tahara ma'nawiyya babin aqida da imani da makamantansu ake tattauna a wannan babin. To, a nan malam ya buɗe mana da hadisin Umar ɗan Khattab. Bismillahir Rahmanir Rahim. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل، وفي رواية بالنية، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wannan hadisin Umar ɗan Khattab ne shi kaɗai ya rawaito wannan hadisin. Ba za ka tarar da wannan hadisin ga wani sahabi ba sai ga Umar ɗan Khattab da ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisi, 'yan uwa musulmi, yana da matuƙar muhimmanci. Da kyar ake maganan wata babi a fiqhu, a tauhidi, a kowane babi a musulunci, wannan hadisin ba ta yi hukunci a ciki ba. Ita ta shiga ko'ina. Saboda haka Abu Abdullahi yake cewa: "Laisa fi akhbarin nabi shay'un ajma wa aghna wa aksar fa'idatan min hadha hadis." Babu wata hadisi da tafi tattara, tafi yalwar arziki da yawar fa'ida kamar wannan hadisi ta innamal a'malu binniyat. Imamu Ahmad da Ali ibn Madini suke cewa idan muka tattara addini muka raba gida uku gabaki ɗaya, za mu ga gida ɗaya, kashi ɗaya duk ya shiga cikin hadisin innamal a'malu binniyat. Imamu Shafi'i yake cewa wannan hadisi yana shiga kusan babi 70, kusan babi 70. Saboda haka hadisi ne mai da faɗi, mai da girma, mai da ƙima. Idan mun lura, malamai da yawa da shi suka fara littattafansu. Mun ga nan a nan Umdatul Ahkam shine hadisi na farko. Imamul Bukhari a littafinsa shine hadisi na farko. Ina tsammanin Arba'una Nawawiyya shine hadisi na farko, domin hadisi ne da malamai suke kiransa hadis mizanu a'mali al-batina, shine sikeli na auna ayyukan da suke ɓoye. Kamar da za mu samu hadisin da yake sikelin auna ayyukan da suke nan a bayyane, hadisin Aisha wanda Imamun Nawawi ya kawo sa na biyar a Arba'una Hadith, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Saboda haka wannan shine ma'anar, wannan shine matsayi hadisin wanda yana da matuƙar amfani ga wanda ya fahimce sa. Muna roƙon Allah ya taimaka mana gurin fahimtar wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi, Umar ɗan Khattab yake cewa: "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul." Naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Innamal a'malu binniyat." Innama a Larabci ana kira wannan adatul hasri. Adatul hasri, kamar ka ce babu kaza sai kaza, sai kaza nan kamar shine alhasru, kamar kai togaciya ka ce fa kaza sai kaza. To adatul hasri ɗaya daga cikin sanadirai ne masu ba da lafazi ƙarfi da ma'ana. Idan amfani da kamar innama, ko kuma amfani da illa, ko a yi amfani da taqdimul ma'mul alal amil, kamar da malaman usul suke faɗi ko malaman Larabci na nahau, kamar da za mu gani a Suratul Fatiha aka ce "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kun ga na'budu, kun ga shine ma'mul, kun ga shine asalin fi'ili da fa'il, amma sai aka gabatar da maf'ulun bihi, aka ce iyyaka, kai. Kun ga akwai bambanci. Kamar mutum ne da ya ce da matarsa, mutum ne da yake da mata biyu, a gabansu sai ce da na farko, "Ina son ki." Sai ce da na biyu, "Ke kawai nake so." Kun ga a lafazin ina son ki daban, lafazin ke kawai nake so daban. Kana fahimtar cewa wacce aka ce ke kawai nake so tana fahimtar ta fi kima da daraja da sarauta, wanda ina son ki kuma zai yiwuwa kuma ka so wata koma bayan wata, koma bayan wannan. To kun ga shine al'amil. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama, kuma shi innama ba kalma guda biyu ba ne, a ce inna aka haɗa sa da ma, a'a, a haɗe yake a kalma ɗaya. Innama, innamal a'malu binniyat. Al'amalu ayyuka, jam'i ne na amalu. Ai ayyuka, innama lallai tabbas ayyuka, al'amalu, wa fi riwayatin binniyat, wa fi riwayatin binniyya. Ai ayyuka tare suke da niyoyinsu, ko ayyuka tare suke da niyya. Ba abin da za ka yi face akwai wata abin da ka nufa a ƙarƙashin wannan aiki, ko nufir tana da kyau ko nufir ba ta da kyau. Saboda haka ba zai yiwu ba mutum ya saurare ni kai tsaye ya ce ko yana sauraro don Allah ya fa'idantu, ko kuma ya rasa abin da yake yi, ko yana ɓatar da lokaci, ko kuma ibada ce yake neman ya fahimci addini sai zauna yake sauraron karatu. To hakan nan duk abin da kai yana tattare da niyya. Sai ce wa innama likulli imri'in ma nawa.
Wa innama, kuma lallai tabbas, likulli imri'in, kowane mutum, kowane ɗan adam, kowane taliki shine imru, ma nawa, abin da ya nufa. Duk abin da ka yi kana da manufa a kai. Ba ni ba ne mai fasarta manufarka, kai ka san manufarka kuma mahalicinka ya san manufarka. Amma mu muna hukunci ne da zahiri, wannan kuma abu ce batini. Shi sa ake kiran wannan hadisin sikeli, ma'auni na auna ayyukan ɓoye. Wa zai auna? Allah, ko kuma wanda ya sa su su auna, su ne mala'iku. To a nan kalmomi guda biyu ne. Akwai innamal a'malu binniyat, akwai na biyu wa innama likulli imri'in ma nawa. To kun ga guda biyu ne. Shin kowace ayyuka na da niyya, kuma kowa na da abin da ya nufa ga abin da ya yi. Saboda haka a nan kalma na biyu tana ƙara ƙarfin na farko ne, ko kuma da na farko ko kuma na biyun in tana zaman kanta ne, tana cin gashin kanta ne? A wayansu malamai suna gani a'a, jumla na biyu taukidi ne ga jumla na farko, tana ƙara ƙarfi ne. Wani suka ce a'a, asalin magana at-ta'sis, asalin magana at-ta'sis ba at-tawkid ba ne, kamar da malaman usul suke bayyana, har suke cewa at-ta'sisu aula min at-tawkidi. Magana ta samu gashin kanta, ta samu ma'anan kanta a karan kanta shine asalin. Ƙara da magana ƙarfi daga baya zai zo. Saboda haka innamal a'malu binniyat yana magana ne zaman kansa, wa innama likulli imrin ma nawa yana zaman kansa. Menene ma'anarsa? Innamal a'malu binniyat yana aiki magana ne ga ayyuka, wa innama likulli imri'in ma nawa yana magana ga mai aiki. Kun ga na farko yana magana al'amal, al'amal ita kanta. Na biyu kuma yana magana akan alal amili. A nan za mu fahimci idan za mu yi aiki abu guda biyu ne, da kai mai aiki da ita aikin da aka ce ka yi. Mu ɗauki misali ga sallah. Ita sallah akwai mai sallah shine al-mukallaf. Shurutu taklif kuma kafin ka zama mukallaf, al-islam, al-bulugh, al-aql wa tamyiz. Kasance musulmi, ka kasance ka balaga, kana da hankali, ka kasance at-tamyiz kuma kana bambanta abubuwa. To akwai sharaɗin kai kafin kai ibada. Ibadan mahaukaci ba karɓa, ibadan mai bacci ba karɓa. Ibada, kun ga wannan sharaɗi ne akan ita kanta alal amili, ga mai aiki. To hakan nan ko zakka ko azumi ko hajji ko umra ko me za ka yi, akwai sharɗoɗin da aka gindayar ga mai ayyuka. Idan ba su cika ba, sharaɗin ba karɓe su ba, ibadan ba karɓa ba. Akwai kuma na shashi na biyu, ita kanta al'amil. Mun gama da ma'amul, shi kuma mun gama da amil, shi kuma al-ma'mul, ita kuma aikin da ake yi. Sallah ce, azumi ce, zakka ce, hajji ce, umra ce, tana da sharɗoɗinta. Sharɗoɗi kuma idan sallah ne, kun ga ba za ka yi sallah ba sai lokacin sallah ta shiga, ba za ka yi sallah ba sai kana da tsarki, ba za ka yi sallah ba sai kana da alwala, kan da za mu gani shartul wujubi da shartul sihha. To kun ga kenan ashe abu guda biyu ne. Kada ka tsammanin ƙarfin ikhlasinka da tsoron Allahnka zai sa Allah ya karɓi aiki idan ita aikin bata durƙusa ga sharɗoɗin da Allah ya sanya ba. Tsoron Allah bai tabbatar da karɓan ayyuka. Hakan nan kuma tsananin kula da sharɗoɗin ayyuka bai lazimta aikin an karɓa ba tare da kai sharɗoɗi sun cika a kanka ba. Yanzu misali, wanda ya ce gaskiya Allah da ya halicce ni, ya bani ƙarfi, ya mini kaza, ai ya kamata ne masa ibada ta musamman domin godiya. Sai ka ƙirƙiro ma kanka wata ibada musamman. Kaga wannan ibadar dole za sa ta ma'auni, in ta dace an karɓa. Ko kuma ka ce daga yau ni na so mai ma Allah sallan azhar, sallan asuba raka'a 10 zan yi, sallan alfijir ka ce raka'a 10 zan yi ma Allah, rako'i 8 da ka ƙaran nan don tsananin godiya ga Allah da ikhlasi. Za mu yi cewa kana da ikhlasi, eh haka ne, akwai ikhlasi, amma kuma aikin bata dace ba. Sisa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Allah da ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe ku, wa zai kyautata ayyukansa? Sai Fudail ɗan Iyad yake cewa game da wannan aya, ya ce ai ayyuka wacce za karɓa ita ce akhlasuha wa aswabuha, mafi tsafta da mafi dacewa, aiki mafi tsafta wanda kai da mafi dacewa. Sai aka tambaye sa, yaya mafi tsafta da mafi dacewa? Sai ce innal amala idza kana khalisan wa lam takun sawaban la tuqbal, wa idza kana sawaban wa lam takun khalisan la tuqbal, hatta takunu khalisatan wa sawaba. Fal khalisu ma kana min Allah, was sawabu ma kana ala sunnah. Yace ayyuka idan ka samu ikhlasi bata dace ba, ba karɓa. In ta dace ba samu ikhlasi ba, ba karɓa. Sai har lokacin da aka samu ikhlasi da dacewa. Ikhlasi shine wanda ya zo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, dacewa shine bin hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma kana ala sunna. Saboda haka wannan shine ya kasance hadisin farko kamar yana aiki ne akan innamal a'malu binniyat. Kalma na farko innamal a'malu binniyat. Kalma na biyu kamar yana magana ne akan hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Imam Muslim ya rawaito, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, ko man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda ya aikata wata abu wacce ba umarninmu ba, wacce ba salonmu ba, wacce ba karantarwarmu ba, ya yi tunanin karan kansa ya ga ta dace, Annabi ya ce a mayar masa. Kun ga domin mun ga wannan aikin shi sa ake kiransa mizanu a'mali zahira. Wa kenan innamal a'malu binniyat, kalman farko ta fi dacewa da ikhlasi, wa innama likulli imrin ma nawa ta fi dacewa da bin almutaba'a, bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A dunkule ita ibada tana bukatan sharaɗi guda biyu domin a karɓa. Na farko al-ikhlas, ya kasance kayi don Allah. Ala lillahi dinul khalis wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Na biyu al-mutaba'a, ya kasance ka bi hanyar da aka karantar da kai, hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, salon yi da lokacin yi da yanayin yi da adadin yi, ya kasance hakan aka umurce ka, baka kawo daga gare ka ba. Shine bin wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wannan shine abin da ake buƙata mu kenan, abin da Allah yake buƙata mu bauta masa a bisa yanda ya karantar. Kun ga wannan shine kashin farko na wannan hadisin. Wannan hadisin yana da tarihi, yana da tarihi. Sa'id dan Mansur da Imam Tabarani sun rawaito ta hanyar Imam Al-A'mash, yake cewa a Madina an samu wata mace wacce ake kiranta Ummu Qais. A Makka ana kiranta Ummu Qais. Sai wani ya neme ta da aure, sai ta ƙi, ta ce lokacin hijira ne, ni zan hijira na koma Madina. Sai shi kuma ya ce bai zai iya koma Madina ya hijira ba, shi ya fi son zaman Makka. Sai ta koma Madina, ta ce in dai kana son aure da ni to ka tarar da ni a Madina. To da ya zauna shi kaɗai ga garin ba daɗi sai da ita, sai ya haɗa kayansa sai ya koma Madina. Da ya tarar da ita sai ya aure ta. To tun daga lokacin a Madina sai ana kiransa Muhajiru Ummu Qais, wanda ya hijira don Ummu Qais. Ga mutane na hijira don Allah da Annabi, don imani, shi wannan kuma ya hijira don mace ne je aura. To wannan maganan ne ya iso har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga jama'a fa sun hijira don Allah, wani ya hijira don Ummu Qais. Sai Annabi ce to me matsala? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Ko duka kun hijira a sura iri abu ɗaya ne, irin hijiranku a ƙasa da hijiransa a ƙasa abu ɗaya ne, amma a zuci kun hijira don Allah, hijira don Allah. Sai ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, wanda hijiransa don Allah da manzo ne, kamar da sahabbai mu'minai suka yi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, sakamakon kenan. Aljaza'u min jinsil amal. In ka yi don Allah za ka samu don Allah. Duk wanda ya tashi na son Annabi a duniya zai tashi na son Annabi a lahira. Almar'u ma'a man ahabba. Saboda haka haka ne. Shi kuma da ya hijira don mace, ya hijira don mace, wanda ya hijira don kuɗi, ya yi don kuɗi, wanda ya hijira, kowa ya yi abin da ya ga dama. Idza lam tastahi fasna ma shi't.
Wa man kanat hijratuhu ila dunya, wanda ya hijira domin duniya. Ana abin da yake nufi da duniya, kayan alatu, kayan duniya, abin da suke yaudarar da mutum. Mutum ya tashi ya hijira domin mace, kuɗi, sarauta, siyasa, wata manufa ne kawai ta sa shi hijira kawai, babu wata abu a ciki domin wannan. Yusibuha aw imra'atin yatazawwajaha, duniya domin samunta ko mace domin ya aura, duk abu ɗaya ne. Fa hijratuhu ila ma hajara ilai, niyyar hijirarsa na nan ga sakamakon hijirar. Idan ya hijira mai kyau, ya samu lada, idan hijira mara kyau, zai samu laifi. Kun ga kenan wannan ƙarfin niyyar kenan. Shi ne wani malami yake cewa: "An-niyyatu shartun li sa'iril amal, biha salahu wal fasadu lil amal." Niyya shine wallahi sharaɗin dukkanin ayyuka. A niyya ake samun ingancin aiki, a niyya ake samun lalacewan aiki. Biha salahu wal fasadu lil amal. Kai da kake sallah, kai da kake sadaka, kai da kake hajji, kai da kake umra, kai da kake taimaka da maraunana, kai da kake taimaka da almajirai, kai mai ƙoƙarin tallafa mutane, kai mai tashi tsakan dare kai sallah, kai mai azumi, kai mai jihadi, kai mai sauraron wa'azi, tambaye kanka don me kake yi. A lokacin da kake sauraron yabo na mutane, ko kuma zagi ya sa ka ka fasa, ko kuma yabo ya sa ka ƙetare iyaka, tambaye kanka don wa kake. In don Allah ne, me alaƙarka da wancan manufa? Saboda haka mutum ne zai ma kansa tambaya kuma zai samu amsa daga kansa, baya buƙatan dogon fassara ko tafsiri. Wallahi duk wanda ya don Allah, wallahi ya san don Allah ya. Duk wanda ya don siyasa, wallahi ya san don siyasa ya. Zai iya ɓoye wa mutane a ce ba mai ikhlasi a unguwa kamar shi, amma ba zai ɓoye ma Allah ba, ba zai ɓoye ga mala'iku ba, kuma ranar Allah zai masa sakamako. Zai iya yiwuwa a baka ana faɗin ikhlasi, amma a zuciya ba ko. Zai iya yiwuwa ka yi aikin ƙwarai, mutane su yabe ka, su yabe ka har ka ji wata daɗi a zuci. To ka san wannan bai shiga cikin riya ba, domin baka ce a yabe ka ba. Kuma daɗin da ka ji, duk wanda aka kira sa aka yabo gare sa zai ji daɗi. Saboda haka albishiri ne na farko. Amma wanda tun kafin ya yi yake sauraron yabo, tun kafin ya yi yake jiran me za a faɗa, tun kafin ya yi yake sauraron wata abu a duniya, wannan ne ake jin ƙamshin rashin ikhlasi a ciki. Allah sa mu gane. Saboda haka idan mun dawo cikin wannan hadisi, kafin mu zo masail cikin wannan hadisi, mu san cewa mu ɗauko maganan, gashi da suna Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, mai da Risala ta mazhabar Imam Malik, wanda ya mutu a shekaran 387. Mai Risala a cikin muqaddimarsa na Risala yake cewa: "Wala yakmulul qawlul imani illa bil amal." Faɗinka kayi imani baya cika sai kayi aiki da wannan imani. "Wala qawlun wala amalun illa bi niyya." Da faɗin da aikin ba su dacewa sai ka samu kyakkyawan niyya. "Wala qawlun wala amalun wala niyyatun", da faɗin da aikin da niyyar, "illa bi muwafaqati sunna", sai ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan faɗin Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ne a risalarsa da yake ko ta ina muna samu wannan littafi. Kaga kenan da faɗin da aiki da niyya su kasance a ƙarƙashin biyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga nan za mu ɗauko mas'aloli akan wannan hadisi. Na farko, idan muna magana akan hadisi innamal a'malu binniyat, muna magana akan niyya. To mu san a nan niyya ta fiska biyu za mu masa fasara. Fiskar farko shine ikhlasi, wanda na yi magana ɗazu. Ikhlasi, shi sa Ibn Rajab al-Hanbali a sharhinsa Jami'ul Ulum wal Hikam ya ɗauki dogon tazara yana ta magana akan ikhlasi, har ya ambaci wasu littattafai da aka wallafa akan ikhlasi. Idan ana batun niyya, ai takwara ne na ikhlasi, takwaran suna ne na ikhlasi. Na biyu kuma niyya a babin fiqhu. Shi niyya a babin fiqhu Yana taimaka maka ka bambanta ibada cikinsu, ka bambanta tsakanin ibada farilla da ibada sunna. Misali, kun ga azumi iri ɗaya ce, amma wanda azumin kafara wanda wajibi ce, ko azumin Ramadan ga mukallafi kun ga wajibi ne, ko azumin bakance kun ga wajibi ce. To wa'annan azumi me yake bambanta su da azumin Ashura da muka yi jiya, ko da azumin sitta Shawwal da muka yi shekaran jiya, ko ga Ramadan da muka yi kwanakin baya? Niyya ne ke bambanta su, amma sahur ɗaya, buɗe baki ɗaya, sharɗoɗin ɗaya, duk komai ɗaya. Kun ga niyya na taimaka mu bambanta tsakanin ayyuka, tsakanin farilla da sunna. Kun ga ita sallar asuba tana kama da sallar raka'atan alfajir, su duka biyu raka'a biyu ne, kuma kusan duk lokaci ɗaya yake, amma bambancin su shine niyya. Da raka'atan alfajir da tahiyatul masjidi kun ga duka suna da kama da juna. Wannan shine na farko. Na biyu kuma abin da za mu ɗauka, ibada na iya shiga cikin ibada idan jinsin su ɗaya kuma hukuncin su ɗaya. Idan jinsin su ɗaya kamar sallah da sallah, idan hukuncin su ɗaya kamar farilla da farilla. Misali, wanda zai shigo masallaci sallar asuba, kun ga akwai tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci raka'a biyu ce, akwai kuma raka'atanil fajr, su ma raka'a biyu ne. To za ka iya ka yi guda biyu a madadin biyu, ka yi raka'a biyu, ɗaya a madadin biyu. Kamar da mai Sa'ad yake cewa fi'ilu ihdahuma fastami'a. Idan suka haɗu gida biyu kai ɗaya wadatar. Alwala ba su taru huɗu ba ko uku ba ce, duk lokacin da za ce mace ta samu saduwa da mai gidanta, bayan saduwar kafin ta yi wanka kai tsaye sai jinin al'ada ya zo mata. Tana gama wannan jinin al'ada, kun ga kenan wanka ya kama ta, wankar kuma guda biyu ne. To amma idan ta yi ɗaya ya wadatar, domin jinsi ɗaya ne sunansu wanka, hukunci ɗaya ne sunansu farilla. Wanka wajibi sunan wankan in an gama haila wajibi ne, wankan na saduwa na janaba wajibi ne, sai a yi wanka ɗaya a madadin ɗaya. Kun ga ɗaya na shiga cikin ɗaya. Na biyu, niyya na taimaka mana bambanta tsakanin ibada da al'ada. Ibada da al'ada. Kun ga akwai wanka na jin daɗi, akwai wanka ta ibada. Kamar wanka ta ibada ta rabu gida biyu, akwai sifatul ijza da sifatul kamal. Sifatul ijza da za ka wanke jiki ga baki ɗaya ka kurkure baki, shikenan ka yi wanka, ko da a rafi ne ka yi iyo ya wadatar maka. Wannan shine sifatul ijza. To kaga mai wankan jin daɗi ma yana iya yin haka. Da za mu shiga rafi mu biyu, mu yi iyo a cikin wannan ruwa, she mu fito, sai ni na kama sallah ka tambaye ni ya yaushe kai alwala, sai na ce a'a, ai na shiga da niyya, idan na shiga ruwa na nitse na goggoge jikina, ai wanka ta wadatar a islamance. To shi wannan bai shina ba, sai ce a'a, to ashe ni ma kenan na yi wanka, ce a'a, innamal a'malu binniyat, ai ni na yi niyya kuma na san da zama haka, kai kuma baka shina ba, sai dai ka sake, naka ta al'ada ce, na kuma ta ibada ce. Kun ga duniya na taimaka mana gurin bambanta wa'annan abubuwa. Wannan shine mas'ala na biyu nake tsamman ko na uku da za mu fahimta wannan hadisi. Mas'ala na uku shine hijira. Menene hijira? Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa hijira, al-hijratu ila shay'i wal intiqalu ila makanin akhar, shine ka tashi daga wani guri ka je wani guri, ƙaura, ka tashi daga nan ka je nan. Amma sai ce ma'anar hijira ta gaskiya, tarku ma nahallahu anhu, shine ka yi hijira ka ƙaurace ga dukkanin abin da Allah ya hana. Wannan shine ma'anar hijira a dunkule, a dunkule, tarku ma nahallahu anhu, ka bar abin da Allah ya haramta. Wannan shine babban hijira. To hijira ma'ana ta biyu shine wanda aka fara shi tun farkon musulunci, shine ka ƙaura daga gidan kafirci zuwa gidan musulunci. Babu daman bauta da Allah, sai ka ƙaura daga nan ka koma gidan musulunci. Shine hijira, kamar misalin hijiran da aka yi daga Makka lokacin tana garin kafirci zuwa Madina, garin musulunci a wannan lokacin, yanzu ta zama garin musulunci. Shi sa Annabi ya ce bayan hijira, Annabi ya ce bayan hijiran Madina, Annabi ya ce babu hijira kuma zuwa ga Makka. Hijira na biyu shine ka ƙaura daga gurin rashin lafiya, rashin zaman lafiya, ka koma gurin zaman lafiya, ko da garin kafira ce. Kamar da sahabban Annabi suka yi hijiran farko daga Makka suka je ƙasan Habasha. Ai a lokacin Makka ita ma ƙasan kafirci ce, amma kuma garin da za su je hijira Habasha a lokacin ita ma ƙasan kafirci ce, amma dai suna gani a can akwai zaman lafiya da bauta da Allah yanda suke so, amma a can ko da yake garinsu ne ba za su yi bauta da Allah ba. Wannan shine ma'anar hijira. Kuma ƙofar hijira tana nan a buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tanqati'ul hijra hatta tanqati'ut tauba." Hijira ba ta rufuwa sai ƙofar tuba ta rufu. Shi sa Allah zai tambayi wa'insu ibadi, ina kuke lokacin da ake bauta da Allah, me hana ku? Za su ce, "Kunna mustada'afina fil ard." Allah, muna da rauni, an hana mu sa hijabi, an hana mu bauta da Allah, an ce dole mu yi mu'amala da riba, an ce dole mu yi liwaɗi, an ce dole mu yi kaza. Allah zai ce, "Alam taku ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha?" Shin ƙasar Allah ba ta da yalwa, ba ta da faɗi, domin ku yi hijira ku koma gare ta? Me hana ku? Yanda in ba za ka yi zaman Kano ba, koma Abuja. In ba za ka yi Abuja ba, koma Maiduguri. In ba za ka yi zaman Niger ba, koma Maradi. In ba ka yi zaman Duwala ba, koma Yawunde. In ba za ka yi zaman ƙasa ba, koma wata ƙasa. In ba za ka yi zaman wata continent ba, Afirka, koma Turai. In ba ka yi Turai ba, koma Amerika. Inda za ka koma ka bauta da Allah, ai shi ne garin na ji daɗi, ba garin na saba ba. Saboda haka Allah zai ce waɗannan sakamakon su wuta, sai dai wanda ba su da ƙarfin hijira, kamar yara da mata da tsofaffi da marasa lafiya. A duk lokacin da ba su bar inda suke ba, domin ba za su iya ƙaura su bauta da Allah yadda ya kamata ba, su an musu uziri. Amma masu ƙarfi, Allah zai tambaye su. Saboda haka wannan shine ma'anar hijira. Mutum ya ƙaura daga gari da zai koma ya bauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wannan shine sahabbai har yanzu ƙofan wannan hijirar tana nan a buɗe. In ka ga inda kake ba za ka iya sallah ba, so da yawa za ka saurari wa'insu 'yan uwa kamar a Faransa, mace ta ce kan ba za ta yi sa hijabi ko niƙabi ba, domin an hana, dokar ƙasa ya hana. Abu mafi ƙarancin tambayan da za yi, muƙaddara haka an hana kuma ba za a iya yi ba. Ai, in ba za a iya sa a Faransa ba, za a iya sa a Ingila. In ba za a iya ba, za a iya sa a German. In ba za a iya ba, za a iya sa wani gari. A cikin ita kanta yankin Turai, akwai yankin da za a iya a saka. Me hana mutum ƙaura ya koma nan da makamantansu, ko a Afirka da makamantansu? Saboda haka wannan ma'anar hijirar yana da matuƙar muhimmanci. A duk lokacin da ka tarar da cewa ba za ka iya zama musulmi ba, ba za ka iya sallah ba, ba za ka iya azumi ba, ba za ka iya abubuwan da musulunci ya gindayar maka ba, to saboda haka ka shirya ka bar gurin, ka koma inda za ka bauta da Allah, ko daga birni ne zuwa ƙauye, ko daga ƙauye zuwa birni, ko daga unguwa zuwa unguwa. Saboda haka duk wanda ya wata ƙaura da nufin musulunci, da kyakkyawar nufi, to wannan ana ƙaddara ta matsayin hijira. Wanda ya ce gaskiya garinmu ba islamiyya, ba makaranta, ba ma jin kiran sallah, ba musulunci, amma dai ba takura mana ba. Saboda haka kasancewan ma ina da wadata nan, zan tattara duk iyalaina mu koma wata gari. Yana da sakamakon hijira domin niyyarsa tana da kyau. Ko kuma wanda ya ƙaura daga unguwa zuwa wata unguwa, unguwa kaza akwai arna, abokantaka da ‘ya'yana ba zai amfani ba, ba ma jin kiran sallah, babu masallan da za mu yi sallah, mu koma. Sai ka tara iyalanka ka koma wani anguwa, wataƙila gidanka ma ka bari, ko kuma inda kake haya ka bar mafi araha ka koma mafi tsada, to kana da ladan hijira. Ko kuma ma a cikin gidanku ne ma, ɗakin wane Ya fi ƙoƙarin hidiman musulunci, zai tashi zai sallah, yana ƙoƙarin kula da halal da haram da makamanta. Ɗakin wane kuma da ka san ɗakin arna haka suke. Sai ka ce a halin kuma ɗakin wane akwai yalwa, akwai daɗi, akwai komai da komai. Sai ka ce ni bari in ƙaura ɗakin wane in koma can, domin na da tabbacin cewa zan yi sallar asuba, ina tabbacin cewa in na yi haramun zai gaya mini. To kun ga a nan shi ma akwai sakamakon hijira. Saboda haka babin hijira yana da faɗi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu fahimta kuma mu gane gabaki ɗaya. To yanzu a nan matsala na biyar kenan ko? Matsala na shida, shin wanda ya je wata gari don auren wata bai da lada? Zuwa wani gari a je a auri wata, kada mutum ya tsammani a ƙarƙashin wani hadisi, a hadisin nan bai dace ka je wani garin ka auri wata ba. Babu laifi. Za ka yi tashi daga wata garin ka je wani garin daban, ka je ka auro wata, kuma niyyar ya kasance mai kyau ne. Domin shi kansa a karan kansa aure ma tukunan musulunci ne, ibada ne. To kaga kana da lada, amma ba ladan hijira ba, ladan wanda ya aure, ya kame kansa, ya yi ibada, ya kare kansa ga zina da makamantansu. Amma dai ba za a ce a ƙarƙashin wannan hadisin ba an ce duk wanda ya hijira domin mace ya aure ta to kaza, a'a, mutum na iya ya tafi. Wancan mas'ala ce da ta faru a lokacin Annabi da sahabbai, kuma gabaki ɗaya umarce su kowa ya koma Madina, kowa ya koma, wani ya ƙi komawa domin shi yana da wata manufarsa, amma ya ga wata yana so, wannan kuma ta ce ita ba za ta zauna ba, ya koma can domin ita. Kun ga daban yake da matsalolinmu. Wannan shine hadisin nan da za mu iya mu faɗa kenan. Malam ya buɗe mana wannan littafi da wannan hadisi domin mu shimfiɗa niyya da ikhlasi akan dukkanin hadisan da za su zo baya. Babin alwala, babin tsarki, babin sallah, zakka, hajji, umra, kasuwanci, nafila, mu fara sa niyya. Niyya ta ikhlasi da niyya kuma ta ibada. Matsala ta gaba kuma da za mu ɗauka shine, shin niyya ana furuci da ita ko a zuci take? Za mu ce Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicce mu ya fi mu shinan abin da yake zuciyarmu. Ya ce, "Inna Allaha alimun bi zati sudur." Ba mu buƙata mu gaya ma Allah abin da yake zuci. Saboda haka niyya ga baki ɗaya ba furuci da ita, ƙudurta ta ake. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, babi da dama za ku je na cewa ba taɓa rawaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lafazi da niyya gurin sallah ba ko gurin alwala. Mutum ya ce nawaitu salat ko nawaitu wudu ko nawaitu ghusl ko nawaitu kaza. Ko da an samu wasu littattafai masu karantar da niyoyi, to wannan bai tabbata ba. So nawa ne ma mutum bakinsa za ta faɗa, amma zuciyarsa ba ta rera masa ba. Saboda haka, anniyatu fil qalbi wat talaffuzu biha bid'a. Niyya a zuci take, furuci da niyya kuma bid'a ce, wato ba karantarwa magabatan farko ba ne. Wannan shine abin da yake da matuƙar muhimmanci mu shina. Sai dai gurare wanda shari'a ta yi togaciya kamar hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sahabinsa yana cewa, "Labbaika an Shubruma." Ya Allah, ka karɓi niyyan hajji na Shubruma. Sai Annabi ya tambaye sa, "Wane ne Shubruma?" Sai ce, "Ɗan uwana ne ya so ya yi hajji bai yi ba, ya mutu, shine nake a madadinsa." Kun ga a wannan hadisi muna fahimta abu biyu. Ya fito da lafazin niyya kuma halarcin wani ya yi da wani haji idan shin ya fara yi ma kansa. To wannan daga cikin mas'aloli ne da za mu ɗauka a babin niyya. Niyya a ta babin alwala, babin sallah, babin hajji, ya kasance a komai mun saka wannan a ciki. Saboda haka a nan za mu tsaya ga karatunmu, sai kuma wa'insu tambayoyi da watakila za a iya a turo, wanda muka ce sauran lokacin za mu bari na tambayoyi ne, insha Allah. Muna da tambayoyin 'yan uwa. Wannan tambaya daga ɗan uwa ya zo daga Mukhtar Umar daga Bauchi, ƙasar Najeriya.
Yake ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin cewa na dogara ga Allah, na dogara da kai, in mutum yana neman taimako a gurin wani ɗan adam? Shin mutum da zai tsaya ya zo neman taimako gurinka sai ce maka na dogara da Allah, na dogara da kai, wannan ya shiga babin tawakkuli. At-tawakkul shine aka ce itimadu ma Allah ma al-akhdhi bil asbab, dogaro ga Allah tare da riƙon sababi. Duk lokacin da mutum zai ce na dogara da Allah, na dogara da kai, kun ga dogaro sun haɗu wuri ɗaya, da Allah da kai. Kaga wannan yana sa Allah da mutum a sahu ɗaya. Zai iya cewa na dogara da Allah, sa'an nan bayan haka na dogara da kai. Kun ga a nan babu laifi ka koma gurin mutum ka tambaye sa taimako wanda mutum zai iya, domin a shari'a ya halatta ka nemi taimakon wanda ɗan adam zai iya. Ka bukaci kuɗi, ka bukaci ya likita ne, ka bukaci ya tsaya kanka domin ya baka magani, ya kula da kai, ka bukaci jari, ka bukaci wani agaji, ka bukaci ɗauki abu ya ɗora maka aka. Wannan mutum zai iya. Abinda mutum bai zai iya ba, wannan haramun ne. Mutum ya ce zai baka lafiya, ko zai kashe ka, ko zai baka ƙaruwan iyalai, ko zai baka kaza, ko zai azirta ka, ko zai talauta ka, wannan ɗan adam bai zai iya ba. Saboda haka faɗinka ga mutum na dogara da Allah da kai, ka yi sa shi sau ɗaya. Ya kamata ka ce na dogara da Allah, sa'an nan na dogara da kai. Yawwa, saboda haka wannan shine. Kuma ya kamata bayin Allah masu ƙoƙarin tallafa da mutane su yi ƙoƙari idan ana yi musu furuci da wannan lafazin su dinga mayar da mutane sau, su ce bai kamata ka dinga faɗin haka ba, madogara ga Allah za ka yi, mu sababi ne, da ni kana iya ka samu, ba ni kana iya ka samu. Su kansu masu taimakon su ji tsoron Allah, kada a zo ana shirka da sunansu ko ana kafirci da sunansu, domin su kuma su ji sun kumbura, sun ji sarautansu ya tashi, sai su tsaya kuma abin ya ɓata musu ayyuka. Wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku. Saboda haka wannan lafazin a kai tsaye bai dace ba. Ina baka shawarar ka yi amfani da wani lafazi ko kuma ka canja salon magana. Na dogara ga Allah, sa'an nan na dogara da kai. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya na biyu, na'am, tambaya na biyu daga wani ɗan uwa shi ma daga Najeriya. Malam, sallar asuba ce take wuce ni kullum, tare da ban san ko da an yi kiran sallah ba, bacci yana fin ƙarfina. Wannan na biyu shi kuma baya samun sallar asuba ne, kullum bacci yana galaba a kansa. Ɗan uwa, ya kamata ka yi nazarin falalar sallar asuba da darajanta da kimarta, da kuma ka san sallah cikin jama'a a magana mafi ƙarfi wajibi ce, ba sunna ba ce. Ya kamata duk wannan ka fahimce su, kuma ya kamata ka san me yake sa ka makara. Wataƙila kana zaman hira ƙarfe 1, ƙarfe 2n dare, ko kuma ya ake in kana bacci da sauri, shin ba za ka sa wayansu su tashe ka ba? Ba za ka iya sa almunabba, abin da zai tunatar da kai ta wayarka ba, wanda zai tunatar da kai? Ba za ka sa idan wani maƙwabci zai wuce buga maka ƙofa ba? Idan ka san muhimmanci wannan fa ba makara. 'Yan uwa, ko wani abu ka lura da yaro, mafi yawancin yara a daren sallah wa safiyar sallah ba su makara, domin sun sa kwakwalensu gobe sallah, ba rana mafi farin ciki kamar ita. Kai tsaye za ka ga yaro ya tashi da asuba, kuma baka bukatan ja da shi, ya tashi kai tsaye. To haka kai ma a ce da gobe kana da interview na samun aiki, a ce maka ƙarfe 6 tak, in ya wuce da minti 1 ba za ka samu wannan ganawa ba. Wallahi za ka tashi, baka bukatan ma abin da zai tunatar da kai. Ya kamata sallah ta zauna a zukatarmu, a lokacin zukatarmu za su tunatar da mu kai tsaye ba tare ma da agogo ba. Idan kuma ba haka ba, in kai mai aure ne, iyalarka ta tunatar maka. In baka da aure, makwabcinka ya buga maka ƙofa, agogonka, wayarka ta tunatar da kai. Amma ina baka shawaran ka je ka fahimci falalar sallah da muhimmancin sallar asuba a lokaci, kuma ka san cewa wajibi ne wa'annan abubuwa, ba sunna ba ce. Ubangiji Allah ya sa mu gane.
Sai kuma tambaya wannan yake cewa, wannan tambayan yake zuwa daga wani ɗan uwa, yake cewa, malam, menene hukunci? Tambaya ta ita ce, menene matsayin ko hukuncin matar da mijin ta ya rasu amma ba ta tare da gidansa? Ban fahimci dai tambayan ɗan uwan ba, kamar dai yana cewa hukuncin matan da mijinta ya rasu amma ba a gidansa take ba ne, kuma ba ɗaura musu aure da ita ba, dawa. Ba tambayan bai fito a sarari ba. Idan ni na fahimta, ya hukuncin matan da mijinta ya rasu tana zama da wani daban wanda ba ɗaura musu aure ba. Idan a hakan na fahimta, to za ka yi ce mini eh, in ba hakan ba ne kana iya turo tambaya daidai. Wannan idan mace da mijinta ya rasu tana gidan wani, ya kasance wannan gidan gidan muharraminta ne, ɗanta ne, mahaifinta ne, ƙaninta ne, wanta ne, baffanta ne, kawunta ne, babu laifi. Ko kuma tana gidan wanda ba muharraminsa ba, amma tare da iyalansa suke zama. Mutum ne ya agaza mata ko makwabci ko wani ya ba su guri, amma tana zama da iyalansa a ciki. Kun ga nan tana samun kariya domin da mata take a ciki. Amma kai tsaye ita da mutum kai da kai a gida suna zama su biyu, wannan an samu hulwa, an samu kaɗaitaka. Bai dace ba mace da namiji su kaɗaitu a gida ɗaya in ba muharrama ba ko kuma matar aure. Jininka wanda ba za ka aura ba, ko kuna gida ɗaya ba matsala, domin wannan tunanin bai zai zo ba. Amma wacce akwai aure tsakaninku, to bai dace ba. Ko da ƙanwar matarka tana zama da kai, matarkan ta rasu, kaga ƙanwar yanzu ta zama muharrama, ƙanwar sai ta koma gidansu. In kana son ta ne ka neme ta ɗaura aure sai ta dawo, amma lokacin muharramar ka ce. Amma lokacin da matarka take nan da lafiyar take nan da ranta, wannan ƙanwar muharramar ka ce. Ita ma ko da ciya muharramar ka ce, amma haramcinta ba kamar irin haramcin 'yarka ba ko na ƙanwarka, domin bai kamata ka ga jikinta ba ko kaza da kaza. Akwai guraren da bai kamata ka gani ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Mace idan mijinta ya rasu, to ta zauna gidan iyayenta ko gidan wani makusancinta, ta kare mutuncinta, ta kare mutuncin danginta, ta kare mutuncin musuluncin da yake tare da ita, domin kowa jakada ne na musulunci. Ubangiji Allah ya sa mu gane. Wallahu ta'ala a'lam. To, waɗannan su ne tambayoyin da muka samu a yau, insha Allah. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu ci gaba da karatu a hadisi na biyu na littafin Umdatul Ahkam. Muna daɗa tunatar muku, ya fi kyau ku saurari wannan karatu a matsayin karatu ba matsayin wa'azi ba. Ta wayarka kai tsaye kana iya kai lodin littafin Umdatul Ahkam, ko kana iya ka je kasuwa ka sai littafin, sai ka ga da izinin Allah mun sauke littafin tare da kai, kuma ka fahimci ilimi da dama ta hanya mafi sauƙi a falonka, a lungunka, a bironka, a ofiska, a inda kake aiki. Ka fahimci karatu hanya mafi sauƙi. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana. Kada mu manta yau Juma'a ne, ana buƙatar mu da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana buƙatar mu da karatun Suratul Kahfi ko da karanta ayoyi 10 na wannan Suratul Kahfi. Ana buƙata sosai mutum ya yi sammako zuwa ga masallacin Juma'a, inda dama ya samu sahu na farko ko na biyu ko na uku iya ƙarfinsa. In ya zo kuma makare, kada ya farfasa sahur in ya tsaje da ƙarfi, ya shiga da ƙarfi. Kuma ana buƙatar mu yi kyakkyawan sauraron huɗuban Juma'a, domin saƙo ce ta mako wanda za ka fahimta, ka je ka yaɗa shi ga iyalanka, kuma ka yi sallar Juma'a. Rana ce da ake buƙata a yi wanka, a sa kaya mai kyau, a sadar da zumunci. Rana ce mai kyau, mai da muhimmanci, ya kamata mu ɗauke ta da muhimmanci insha Allah. Ubangiji Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya.
Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Malamanmu na duniya gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya kare su gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya kare su. Mu kuma almajiransu, Allah ya ba mu daman yi musu biyayya. Iyayenmu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa mu rabu da su duniya lafiya. Masu aure, Allah ya ba su zaman lafiya. Masu yara, Allah ya taimaka musu ga tarbiyyan yaransu gabaki ɗaya. Ƙasashenmu da suke girgizuwa da rashin zaman lafiya da zafin ƙuncin wahalar rayuwa, Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi, Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi. Mai neman sana'a, Allah ya basa, wanda sana'an ya yi tsanani, Ubangiji Allah ya buɗa masa. Masu neman aure, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su aure. Wanda auren yake girgiza, Ubangiji Allah ya ɗaure auren, Allah ya nisantar da su ga hanyar haramu. Allah ya buɗe mana hanyoyin alheri gabaki ɗaya. Wannan tashar Hausa Bakwai da take ba da daman yaɗa muryar musulunci, da'awa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ma Allah ya saka mata da alheri. Allah ya kare ta ga dukkanin sharri, ya ɗaukaka darajanta, ya sanya ta ita ma jakada ce ta musulunci, kuma ya saka ga dukkanin ma'aikatansu, daga injiniyoyinsu masu kula da yaɗa wannan darasi, har zuwa masu kula da shirye-shirye, har zuwa babban manajansu Abdullahi Sa'adu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Ubangiji Allah ya sanya mana alheri. Da wannan muke tsayar da karatunmu ta yau, sai wata makon kuma idan Allah ya yarda. هذا وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.